Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakartar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ba Dai Ka Fi Son Ta Ba, wallafar shahararren marubuciyar nan Ayusha Ilyasu, wacce yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan je akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sara take gaya wa Mahmud cewa an mata miji, ka yi haƙuri, ta ƙara da cewa ina son ka, sai dai ba zan bijirewa zaɓin iyayena ba, tunda dama Mahmud bai san matsayin Sara a gidan ba, ya ɗauka 'yar gidan ce. Babu irin abin da Mahmud bai faɗa wa Sara ba akan son da yake mata, amma ta ce sam ba za ta bar zaɓin iyayenta ba. Haka suka yi sallama ransa a jagule. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bayan kwana 10, ganin shakuwar da Sara da Yaya Kamal suka yi ne ya sa Abba bai ƙara tuntuɓar su batun son junansu ba. Kamar yadda ya ce, idan sati ya yi zai sake tambayar su. Ya ji sun daidaita kansu ɗin, dan mama ta shaida masa suna son junansu. Haka yau ma ya ƙara tara su a falo kamar wancan lokacin. Ya tambaye su sun aminta da juna, su dai ba su ba ta amsa ba. Tunda hadisin Annabi ya ce, shirin budurwa shine amincewarta. Haka ya ƙara ƙarfafa wa Abba gwiwa. Take ya sa ranar biki wata 2. Shirye-shiryen biki Abba da Mama suka shiga yi, duk abin da ya shafi uba, Abba ya ɗauki nauyinsa. Hakan ma abin da uwa za ta yi wa ‘yarta, Mama ta ɗauki nauyinsa. Wannan shi ake cewa tuwo na maina. Abba ya je dangin baban Kamal ya sanar musu da maganar aure. Sun yi murna sosai da addu'ar Allah ya sanya alkhairi. Shawartar mama yayi da cewa ya dace a faɗa wa baban Sara, tunda Abba ya san shi, shi ne dai bai san Abban ba. Dan tunda Sara ta nuna musu gidansu, Abba yakan ɗan zagaya, yana tuntuɓar mazauna unguwar, sai da ya tabbatar da lalle nan ne gidan nasu kuma shi ne mahaifinta. Shawara mama ta bashi da kar ya faɗa musu, saboda sharrin Ammi zai ta bibiyar Sara, muddin ta ji labarin aurenta. Tabbas Abba ya yarda da shawarar mama, bai sanar da dangin Sara ba. Ta kowane ɓangare shiri yayi nisa, ana saura sati 2 biki ne aka kawo lefen Sara daga dangin mahaifin Kamal. Abba ne ya haɗa lefen, amma ya kai wa dangin mahaifinsa, suka kawo don ba su girma da daraja. Hakika su ma sun yi murna da irin karamcin da Abba yake musu, bai wulaƙanta su ba, don suna matsayin talakawa. Lefe na gani na faɗa aka kawo akwati 8, kowanne cike yake da kayayyaki daban-daban. Ango da amarya kowa ya gama shiri, rana kawai suke jira. Duk wanda suka san za su gayyata sun kai masa invitation card. Su Suri ma sun gayyaci wanda za su gayyata. Mama kuwa tunda aka tsaida ranar bikin ta fara gyara amaryarta. Ana sauran sati 1 biki aka fara gyaran amarya. Haka Sumi da Suri ba a bar su a baya ba wajen gyara nasu jikin, duk da Sumi na bakin ciki da auren. Kasancewar ranar Juma'a ake ɗaurin auren yayan Abba bayan sallar Juma'a, sannan kasancewar ranar Juma'a ake ɗaurin auren. Kasancewar ranar Juma'a ake ɗaurin auren 'ya'yan Abba bayan sallar Juma'a, sannan ranar Asabar a kai amarya. Haka wannan ma aka saka ba tare da an canja ba. Tun ranar Talata gidan Alhaji Yusuf ya ɗau haramin biki. Dangin Kamal bos guda suka yo, mazansu da matansu. Dangin Hajiya Rukayya wato mama, ita ma sun zo, wansu da kwarkwatarsu. ‘Ya'yan Abba da suke gidan miji su ma ba a bar su a baya ba sun zo. Damuwa Sara ta shiga ganin ba kowa nata da ya zo a ɓangaren amarya. Ganin ta ba walwala ya sanya mama janta ɗaki take tambayar ta lafiya. Sanar da ita ta yi, sanar da ita ta yi, kawai tana sanar da ita kawai, sanar da ita ta yi, kawai tuna ummanta ta yi, da tana da rai, da da ita za a yi. Da ƙyar mama ta lallashe ta ɗan saki jikinta. Yau ta kama ranar Alhamis, inda amarya da ƙawayenta suka yi walima a farfajiyar gidan. Kasancewarsa mai yalwa, iya haɗuwar amarya ta yi, tsadar da material ta sa, golden, an masa ado brown color, takalmi heel ta sa, ta riƙe purse, duk brown color. Decoration ɗin ma kalar kayan da ta saka a kai, a gurin da za a occasion ɗin. Iya haɗuwa ta haɗu, tsararriyar walima aka yi, inda aka gayyato manyan malamai daga hukumar Hisba. Sun zarara hadisai da ayoyi akan haƙƙin miji akan matarsa da haƙƙin mata a gun mijinta. Dan a nan na jiyo wasu hadisai da suka razana ni. Duk iya biyayya da mace take wa mijinta, sai manzon Allah ya ce, da a ce daga ƙwaƙwalwar mijinki zuwa ƙafarsa akwai wani gyambo da yake zub da ruwa mai wari da ɗoyi da jini, Sai matar ta sa bakinta ta lashe shi, to lallai bata biya haƙƙin aure ba. Ya ƙara faɗin, da mace ta san haƙƙin mijinta da yake kanta, da ta sa kuncin fuskarta ta goge ƙurar da take ƙafarsa. Ya ƙara da cewa duk matar da ta cutar da mijinta da harshenta, Allah ba zai karɓi aikin da na farilla ba ko na nafila mai kyau har sai ya yarda da ita. Ko da ta azumta yininta, ta tsaya wa darenta, ta ‘yanta kuyangi, ta bayar da zaɓaɓɓun dokuna saboda Allah, ta kasance ita ce farkon wanda za ta fara shiga wuta. Haka shi ma mijin idan ya kasance azzalumi ne a gare ta. Hakika waɗannan hadisai sun razana mutane. Washe gari da aka yi walima, wato Juma'a, bayan an idar da sallar Juma'a aka ɗaura auren Kamal da Sara akan mafi ƙarancin sadaki, inda Abba ya waliccin Sara, kawun Kamal kuma daga ɓangaren mahaifinsa yawa Kamal walicci. An ɗaura auren akan sadaki ₦50,000 lakadan ba ajalan ba. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Haka abokanan Kamal su ma ba a bar su a baya ba wajen halartar ɗaurin auren. Bayan an gama ɗaurin auren, an yi reception, an ci an sha, an yi hani'an, sannan kowa ya watse. Ranar Asabar Hajiya Rukayya ta sha kan shagalin yini ita ma, inda 'yan uwa da abokan arziki suka sami halartarsa. Misalin ƙarfe 5 na yamma ne Anti Maimuna, wato babbar 'yar Abba, ta umarci Sara da ta je ta yi wanka don ƙarfe 8 za a kai amarya. Sara da ke faman kuka tun da aka ɗaura aure, ido ya yi jajir, jiki a sanyaye ta miƙe ta shiga toilet. Bayan ta fito ta shirya, mama ta sa aka kirawo mata ita. Wani abu a kofi, shi ba madara ba, shi ba kunu ba, kuma ba nono ba. Na ga mama ta ba wa Sara ta ce ta shanye shi. Haka ta kafa kai tana sha, tana yamutsa fuska har ta shanye. Bayan an yi sallar magariba, Abba ya sa aka kira Sara da Kamal. Ya tasa su a gaba yayi nasa tasa su yi a gaba, yayi musu faɗa da jan kunne akan su zauna lafiya, kar ya ji kar ya gani, sannan su yi haƙuri da juna. Mama ita ma ta ƙara yi musu faɗa, sannan suka sallame su. Ƙarfe 8:02 na dare, motocin ɗaukar amarya suka iso. Wata haɗaɗɗiyar mota na ga an saka Sara a ciki tana kuka. Haka aka kai ta gida, sauran motocin haka aka kai ta. Ƙarfe 8:02 na dare, motocin ɗaukar amarya suka iso. A wata haɗaɗɗiyar mota aka saka Sara. Sauran mutane ma suka shiga mota don zuwa gidan amarya. A wannan ranar kwatanta farin cikin da angwaye da amarya suka shiga a wannan ranar ɓata baki ne. Sun yi wa kansu alƙawarurruka da dama, sun kasance cikin kwanciyar hankali da farin ciki. After 5 years. Sara ce ɗauke da wani tumbulelen ciki wanda likitoci suka tabbatar da cewa twins ne a cikinsa, maza. Cikin shiga ta alfarma ta jero 'ya'yanta mata guda uku, Naufaliya, Nabuwiya da Naubiya, dukkan kusan kansu ɗaya, gwanin ban sha'awa. Daga gefenta kuma Kamal ne, shi ma ya sha haɗaɗɗiyar shadda, ya saɓe babbar riga a kafaɗarsa. Juyowa na ga sun yi sun nufi mota, da kansa na ga ya buɗe wa Sara front seat ta shiga, haka yaron ma ya buɗe musu gidan baya, sannan ya zagaya ya shiga, ya tada motar. A taƙaice ban san inda suka nufa ba. Bin su nake tiryan tiryan, ban yi aune ba na ga Kamal ya karkata kan motarsa. Wani layi, tunani na shiga yi, anya anya na taɓa shiga wannan unguwar, amma a iya tunanina na kasa tuna gurin da na je. Ina tsaka da tunani ban ida ba, kawai na ga Kamal ya yi fakin a ƙofar wani gida. Tuni brain ɗina ta tuna min, oh, gidan su Sara ne ashe. Ganin fentin gidan ya jeme, ba kamar sanda muka zo da su Abba da yake shar ba, shi yasa ban gaskata ba. Sai da na fito na tozali da malelen simintin ƙofar gidan, sannan na gaskata. Fitowar su Kamal da yaransu ya daidaiwar da fitowa Kamal ya yi da yaransa. Can gidan su Sara ne, ganin fentin gidan ya jeme, ba kamar sanda muka zo da su Abba ba. Fitowa suka yi gaba ɗayansu suka rankaya. Suna shiga Sara ta yi tozali da Abbanta ya sha a wata karauniyar tabarma. Duk ta gutsutsure. Ya kashangare yana wani nishi. A taƙaice dai rai ya zo gangara, ko in ce rai ya yi kwakwara, ko in ce rai kwakwai mutu kwakwai. Da hanzari tana tura ciki ta ƙarasa gare shi ta rungume shi daga ido. Ɗaga ido yayi ya ce, ɗaga ido yayi, wace ce? Cikin kuka Sara ta ce, Abba, Sara ce. Sara, Sara, sai da ya maimaita sau uku sannan ya fashe da kuka. Ya ce, dama kina raye Sara? Ta ce, eh Abba na, ina nan da raina, har ma na yi aure. Mamaki ne ya kama shi ya ce, aure? Ta ce, eh, ko gaisawa ba su yi ba. Ta kwashe labarin abin da ya faru tun daga fitowarsu daga prison har kawo yanzu. Sannan ta ce, ga mijina da 'ya'yana, kuma cikin kuka abban nata ya ta sa mata albarka da neman gafararta.
Ta ce ta yafe masa. Tambayar su Amma da Rufaida ta yi, ya ce ai Bilki ta ga sakamako tun a duniya. Don hauka take yi ta baram, ita ce kan wancan bola, ita ce cikin wannan kwalbatin. Ta zama mahaukaciya, ta zama mahaukaciya. Ita kuma Rufaida ta yi aure, ashe mijin ɗan giya ne, ya mata dukan tsiya ya sako ta, yanzu haka ta faɗa yawon karuwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda Sara da Kamal suka furta kenan. Ci gaba da magana abbanta ya gami da kamo hannunta yana shafawa ya ce, Sara, ki yafe min abin da ya faru a baya, ba laifina ba ne, duk sharrin Bilki ne ya sanya na tozarta ku, ga shi yau ke ce cikin wannan gatan. Allah Abba na yafe maka, cewar Sara. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin ya ce gami da kalmar shahada. Yana rufe bakinsa, rai ya yi halinsa. Kasancewar Umman Sara a hannun da ta mutu, ya sa ta san mutuwa. Kawai je muka Sara ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.